Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mu ake zance mai shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe, sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida Fruit Pieces da Rufaida Thick and Creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to, in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Silipco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen Alaji. Smart Home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumina.
Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi, mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Sulipco Smart Homes ɗin kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka, mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Zaka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Slipco Smart Home. Kan ba su wuka da nama ka sha mamaki. Slipco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Slipco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar wakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Ranki ya daɗe, idan ba ku zo da wuri ba za a ɗauki gawata a yi mama. Umma, ba zan iya faɗa ba. Bakina ba zai iya faɗin wannan mummunan al'amarin ba. Umma, ku zo kawai, don Allah ku zo.
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ansar.
Ah. Inspector, mun samu wani progress ne?
Eh, daga kamfanin waya nake. Mun sami hint mai ƙarfi akan Tafidan Gusa.
Ofisa, zauna ka bani bayani sosai. Zauna.
Ciroma.
Allah ya taimake ka.
A gaya wa Yarima ya zo, akwai abin da za mu tattauna da shi zuwa ƙarfe.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Akwai matsala fa. Fa'iza ta kira tana kuka, tana cikin tashin hankali.
Wace Fa'iza?
Ranka ya daɗe, Fa'iza guda nawa muke da ita?
Inna lillahi. Me ya faru da Fa'iza?
Me ya same ta? Hatsari suka yi ko ba ta da lafiya?
Ni ma ban sani ba. Yanzu ta kira ni, tana ta kuka a waya, hankalinta a tashe. Wai mu zo mu ɗauke ta, tana cikin tashin hankali, za a kashe ta. Duk a cikin kuka.
Ba dai tana gidan mijinta ba, ɗakin aurenta?
Wataƙila, ni ma ban sani ba.
Dai da wata matsala babba, na tabbata ai shi sarkin Yamama zai kira ni. Ba dai tana tare da mijinta ba? Na tabbata za su magance mata komai. Ai 'yar gata ce, tana da gata a can gidanta.
A'a, ranka ya daɗe. Ni fa gaskiya yanzu Yamama zan wuce.
Ke, kar ki kuskura ki ce za ki fita daga gidan nan.
Ba zai yiwu ba. Dole zan je Yamama in je in ga halin da 'yata take ciki.
Ya ce ne?
Haba ranka ya daɗe. 'Yar mu ta kira tana kuka, tana cikin tashin hankali, kuma ka ce ba zan je ba.
Ina yi miki magana har kina maida mun.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Dole zan je duba halin da 'yata take ciki.
Idan kin isa, ki sa ƙafa ki fita. Wallahi kina barin gidan nan kika tafi Yamama, kin bar gidan nan kenan har abada.
Allah ya huci zuciya.
Kai Ciroma.
Allah ya taimake ka.
Bace min da gani. Ba na son ganin ka.
Allah ya taimake ka, ina tsoron kan na tafi na barka a cikin wani yanayi.
Wa? Ni? Ai ni a yanzu babu wani abu da zai ɗaga min hankali. Wannan ma ina so ne in nuna mata iyakarta. Ba abin da zai same ni. Ba zan ji komai ba ko da. Kana tsammani zan koma rashin lafiya ne? Ai ko jini na ba zai hau ba.
Akalla mutane sun kai uku wanda yake magana da su, kuma dukkansu contact address ɗinsu na fadar Yamama ne.
Kenan yana magana da wasu a fadar Yamama.
Yes sir. Kuma aƙalla ya daɗe yana kiran waya, yana waya da su. Ya kai kimanin shekara sama da 10, har gajiya ma suka yi da tracing ɗinsa.
To tabbas akwai lauje cikin naɗi, domin a yadda Yamama da Gusa suke a tsawon wannan lokacin, amma a ce har an samu wani daga ɓangaren Gusa yana da alaƙa ko yana yin wannan wayar da wani a yankin Yamama.
To ko za a sake gayyato shi ne, sir?
No, bari dai mu tsananta bincike sosai. Ka ci gaba da kula da motsinsa kafin lokacin da za mu samu voice na maganganun da suke yi.
Okay, sir.
Zan kuma samu DPO, zan briefing ɗinsa, amma ba za mu yi taking action ba har sai mun samu tangible information.
Okay, sir.
Ba su san ni ba ne, duk sai an kore su.
Zan je yanzu fada in gaya wa sarki irin cin mutuncin da suka yi min, suka zubar da kimar masarautar Gusa. Ai sai na ƙara gishiri.
Sai ka ƙara gishiri a kamar yaya?
Ƙwarai kuwa, zan musu sharrin sun zagi sarki, kuma sun zagi yayansa, sun ɗuɗɗura masa ashar Sarki Idrisa. Sun faɗi munanan kalamai akan ubansu Sarki Hashimu. Da ni suke zancen.
A'a baba, kaga kar ka ɗaura kanka da kanka. Gwanda ka faɗi gaskiya ka yi shiru.
Saboda ta yi ma sun naɗi maganganun da kuka faɗa kai da su.
Eh, haka ne 'yata, kin man garan bawul, wallahi kin saita ni. Allah ya miki albarka. In ce in gama shirga ƙaryata, su zo su kunna ta warware wannan, in zo ina zazzara idanu. Ai ban yi wa kaina adalci ba.
To ka dai ji.
Amma in sun san wata ba san wata ba.
Badariya.
Na'am.
Tashi ki bani guri, za mu yi magana da babanki, je ki waje.
Ba inda za ta je, duk abin da za ki gaya min, ki gaya mana a gabanta.
Magana nake so mu yi daga ni sai kai, ba tare da kowa ya ji ba.
To, ni dai bari in fita waje gurin su Umar kafin ku gama.
A yau muna da bako na musamman, shahararre ne, ambasado ne na Cashpay Data. Dan Allah, ku tafa masa. Ambasado, bismillah.
Ba na zo na muku tallan magani ba ne a yau, na zo ne a matsayin ambasado na kamfanin datan Cash Pay. Ni ne CEO na Kashful Ali. A matsayina na ambasadon Cash Pay, ina tabbatar muku da cewa wannan manhaja ta kawo sauyi mai girma a harkar data da biyan kuɗaɗe a Najeriya. Abu na farko da ya fi ɗaukar hankalina shine yadda CashPay ke ba da MTN SME na kwana 30 a kan ₦500 kacal. Abin mamakin ma shine idan ka gayyaci mutane da yawa za su baka kyautar ₦50,000. A matsayina na shugaban cibiyar Kashful Ali, ni da ma'aikatana muna amfani da CashPay a koda yaushe wajen gudanar da ayyukanmu, saboda network ɗinsu mai ƙarfi ne da kuma kwanciyar hankali. Ba kamar yadda aka saba ba, CashPay ba ta cajin ₦1 ko kobo a yayin saka kuɗi. Saboda haka nake kiran duk wani mai sai da data ko airtime ko harkar tura kuɗaɗe a Najeriya ya koma Cash Pay, domin nan ne ake samun inganci, riba, sauƙi cikin gaskiya.
Ina so na yi sana'ar data a Cashpay. Yaya zan yi?
Ki shiga manhajar Play Store ko Apple Store ki sauke Cash Pay. Idan kika gama rijista sai ki bada namban wayarki a yi miki bana. Daga nan ki saka farashin da kike so, sai ki tallata shi ko ki posting, duk mai buƙata idan ya tura miki kuɗi sai ki tura masa data.
Ni ina da mutane da yawa, to ina so in gayyato su su zo Cashpay. Ta ya zan iya?
Yadda za ki gayyaci mutane da dama a cikin Cashpay kuma ki ci moriyarsa. Bayan kin yi rijista na Cashpay, sai ki ɗauki namban wayarki, ita ce referral code naki, ki tura wa mutane. Daga nan sai su buɗe Cashpay da shi. Za ki samu gagarumar garaɓasa a dalilin wannan.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya Zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano. Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira ɗan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsansa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba, a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba. Kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda. Sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Za mu ɗan fita rangadi, amma yau rangadin da za a fita ta mu biyu ce kawai, da ni da masoyiyata.
A'a, an ka daɗe kuma ba rakiya.
A'a. Tar na gaya ma ta masoya ce, amma ba buƙatar ɗan rakiya. Kawai mu biyu nake so mu fita kawai. Da saka ta a gaban mota muna zazzaga gari.
Kai, me yake faruwa?
Ranka ya daɗe, an yi baƙo ne.
Bako kuma? A wannan lokacin?
Yarima Bello ne daga garin Gusa.
Prince Bello?
Ah, there is only one prince here. Amma na yi tunanin dama zai zo, amma ban yi tunanin zai zo nan kusa ba. Je ka ce shigo.
Ka san mafi munin laifuffukan da ka aikata? Leƙen asirin da kake wa Yamama. Ka san wannan ya zama cin amanar ƙasa kenan? To don haka wallahi, tun da har suka sake ka, ka bi a hankali. Kar ka je garin neman hakki ko kuma ɗaukan fansa ka sa kanka a cikin bala'i.
Haba gwamma, ke ma kin san ba abin da zan iya yi. Kurin wata 'yar barazana ce da nake yi kar a gane Ba ni da gaskiya.
To wannan abin da kake aikatawa ya fi abin da ka sa aka yi wa mai martaba.
Gwamma ya isa haka, dan Allah ki gum da bakinki, addu'a kuran za mu ci gaba da yi, Allah ya rufa mana asiri.
To ka kama bakinka, ka je gaban sarki jikinka a sanyaye yadda kowa zai ji tausayinka.
Wa tausayi na? Ai ba wanda bai tsane ni a fadan nan ba. Ai wallahi gwamma ko fuska aka canja min, wallahi tallahi ba za su tausaya min ba, sun tsane ni.
Barka da zuwa ƙasar Yamama. Ai baka gaya min zaka zo ba Bello, da na ɗan shirya maka wata ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima saboda kyautatawa. Ah, Bello, ya haka kuma ya za ka rinka ƙura wa matar aure ido? A dan Allah, a da Allah dawo da kallon ka nan, da Allah kalle ni, kalle ni da Allah Bello. A?
Bintu, da yardar ki aka yi wannan auren?
Ah, ban da abinka Bello, za a yi mata auren dole ne? Ai auren soyayya muka yi ai, da ita da ɗayar matar taka muguwar, ina nufin Fa'iza. Amma ni wannan ita ce nake son ta so ni tsakani da Allah. Amma ita wancan o'oho.
Bintu, kina son sa?
Kai ma ka san komawa ta garin Gusa ba zai yiwu ba. Yan uwanka ba sa so na, sun tsane ni, kowa da kowa ya tsane ni. Sannan duk a cikinsu babu wanda zai maraba da ni.
Shi sa kika amince da wannan azzalumin? Jahili? Dan jahili, jikan jahili?
Kai Bello, sai dai in ubanka ne jahili, dan jahilai. Kai, kai, kar ka fara wallahi, wallahi akan Yarima Bello sai dai mun mutu da ku a wajen nan.
A kai, kai, maji daɗi, a baka daddara ba kenan, baka daddara. Kai, ku rabu da shi. Ba ruwanka baita. My love. Dan zo mana, zo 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 da Allah, zo zo da Allah. Wannan ta riga ta fi ƙarfinka har abada. Sai dai ka jira ita wancan ɗayan. Wataƙila idan na gama abin da nake so in yi da ita, ina iya sako maka abinka ka ci gaba da gurgurawa. Amma dai wannan ta fi ƙarfinka, sai dai ka yi haƙuri. Ko kana ganin za ka ƙwace ta ne kamar yadda ka ƙwace ta a hannun ƙaninka?
Kana tunanin hakan da ka aikata zai bakanta min rai ne? Ko ɗaya? Aini duk mutumin da muka yi alkawari da shi ya warware, wallahi na cire shi a raina. Kowane ne? Bintu, na tsane ki. Na tsane ki Bintu. Na tsane ki tsana na har abada.
Da Allah ku kalle shi da Allah, ku kalle shi da Allah. Yanzu kai, ai ko da baka yi magana ba, ana kallon idonka an san akwai kunci da baƙin ciki a cikin zuciyarka. Kai, sarkin fada. Je kika gaya wa jakadiya, ta je ta gaya wa Fa'iza cewa ga yayanta ya zo su ta zo su gaisa.
An gama ranka ya daɗe.
Don Allah ka taimake ni baba. Ai ya hana ni fita. Kuma tana can ba san halin da take ciki ba. Don Allah baba.
Ya isa Maryam, ya isa haka. Zan samu shi Sarki Suleiman ɗin sai mai magana da shi. Idan ta kama in zo ma sai in zo.
Ba sai ka zo ba baba. Wannan ba maganan waya ba ce. Kawai ka je can ka je ka ɗauko min ‘yata baba.
Maryam, kina ji na? Ba zan je ya mama ba sai na fara ta kan mijinki tukunna, sai abin da muka yi da shi shine zai sa in je can ɗin kokar in je.
Karima, dan Allah dan Annabi ka ɗauke ni ka tafi da ni. Ka taimaka mu.
Fa'iza. A babu mahalukin da ya isa ya fitar da ke daga nan. Saboda igiyar auren kenan nan gam a hannuna.
Wallahi wallahi na yi alkawari insha Allah daga kai har uban naka sai na ga bayan ku. Za ku ga abin da zai same ku.
Kai, ku ƙyale shi mana. Ai duka a jiki zafin shi kalilan ne, amma na zuci ya fi raɗaɗi, ya fi zugi da ciwo. Ko yanzu kasuwa ta watse, na tabbata na ci riba akan masarautar Gusa da kai kanka.
Ƙarya kake yi. Wallahi sai na nuna maka cewa masarautar Gusa ba a bar wasa.
Yarima, dan Allah, idan ka ji, ka gaya wa mai martaba ya gafarce ni, dan Allah ya haƙuri. Dan girman Allah ka sake ni, ka sauwaƙe mun in koma.
Ah, dole za ki tafi gida mana Fa'iza. Ai shi zaman aure ba a yin shi dole. Na san yanzu haka ana can ana shirye-shiryen zuwa a ɗauke ki a mai da ke gida. Ki koma ciki yanzu ki ci gaba da zama ki jira, ba inda za ki je. Masoyiya, zo mu wuce mu tafi mu je mu zaga gari, sai kuma juya ki koma gida.
Wallahi ko kaɗan bai dame ni ba abin da ya faru da Fa'iza. Ko a jikina ban damu ba. Su je su girbi abin da suka shuka.
Wallahi mama, idan kika ga abin da Fulani take gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, ta rikice akan wannan al'amarin.
Wallahi ko kaɗan abin bai dame ni ba.
To ai mama, baki san wani abu ba. Shi kansa mai martaba shi ma abin bai dame shi ba ko kaɗan.
To ya zai ya dame shi? In ban da rashin hankali irin na Fulani, ke da ‘yarki ki ƙeƙeshe idonki ki dage wai sai ‘yarki ta auri ɗan sarkin Yamama? Wani irin son duniya ne haka? Ai ko da Sultan yana da ilimi, yana da hankali. In ita mai tunani ce, bai kamata a ce ta yadda an haɗa iri ko an haɗa jini tsakaninmu da wancan gidan ba.
Wallahi, wallahi ni kaina abin ya. Yarima yake kira na, yaya?
Yarima kuma?
Hello, salamu alaikum. Ok to shikenan. Ok to. Eh, bari mu.
Wai me yake faruwa?
Eh, wai caye wai mu haɗa a gidan mai martaba da akwai maganar da za mu.
Dukanmu?
Dukanmu, eh.
Bai faɗa maka wace irin magana ba ce?
Bai faɗa min ba, ya ce min dai mu haɗa a can akwai maganar da za a yi a can gidan mai martaba.
To, sai mu ɗunguma mu tafi.
To mu je, bari mu je.
Sai haƙuri. Ka san shi ɗan adam kullum canzawa yake. Yau ka gan shi daban, gobe ka gan shi da wani halin daban. Da wuya kuma ake samun mutum kaga ya kafe akan ra'ayi ɗaya.
Haris.
Prince.
Ina so idan da dama in zai yiwu, su baba su zo nan Gusa su ɗan yi kwana 2.
Baba?
Eh mana, baba dai na bangi. Kaga sai su zo tare da Umma da Nabila. Zai zama kamar ziyara suka kawo mu. Daga nan kuma sai su ga mai martaba, sai kuma su ɗan zauna kwana 2.
Gaskiya ne, amma na san babu wanda wannan zuwan zai mata daɗi kamar Nabila.
Ai dama saboda ita nake so a zo.
A haba, ban gane ba.
Za ka gane, zan yi maka bayani.
Ƙawata, manta da maganar Yarima. Duk wata damuwata tana gushewa ne nan take a duk lokacin da na saka tuwon Mai Kwabo Masalina a gabana.
Haɗin garin masara da alkama. Loma ta farko, sa nishaɗi. Loma ta biyu, sa murmushi. Loma ta uku, sa ƙoshi. Loma ta huɗu, sai hamdala. Ƙawata, ki gwada garin Mai Kobo Masalina. Ba iya tuwo kaɗai ake amfani da shi ba, har da waina da kuma sauran dabarunmu na mata.
Mai Kobo Masalina, tabbataccen inganci.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan Yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Kin mance da Yarima Bello, cire shi daga zuciyarki. So nake in ci gaba da rayuwa da ke, rayuwa ta har abada. Yadda zai rayu cikin baƙin cikin rashin ki. It's all right. Sannan kuma gashi kina rayuwa da mutumin da ya fi tsana a rayuwar shi.
Insha Allahu zan yi ƙoƙari in daure in ga na cire shi daga raina.
Kina nufin Sai ma kin daure kenan za ki iya cire shi a cikin zuciyarki.
Yarima ba kamar kowa ba ne. Mutum irin Bello, cire shi a zuciya abu ne mai wuya. Amma dai.
Ke! Amma me? Ba ki da hujjar ajiye Bello a cikin zuciyarki. After all, duk irin tsanar da aka nuna miki a gusa, amma you are still telling me za ki daure. Ki manta da shi idan har kina son farin cikin ki ya ƙaru.
Wallahi har ka tsorata ni.
A Bintu, ki daina jin tsoron. Ai ke farin ciki na ce. Kina da kyau. Dole Bello ya ƙwace ki a hannun ƙaninsa. Ah, dukkan alamu sun nuna dole dai sai na jira kin cire Yarima Bello a cikin zuciyarki kafin in samu wani gurbi a cikin zuciyarki kenan ko? Kada ki manta ba, ni mijinki ne.
Na fara jin ka a raina tun daga lokacin da ka tseratar da mu daga hannun azzaluman da Fa'iza ta turo su kashe mu.
Ah.
Wato yanzu dai tana can ana ta ririta ta a matsayin mawarsa, sannan ana azabtar da ɗayar ko?
A'a Abba, ita Fa'iza duk abin da aka yi mata baƙin halinta ne ya ja mata, kuma duk abin da aka yi mata daidai ne.
Halima, wallahi ki ji tsoron Allah. Wulaƙanta mutum shine abun farin ciki a wajenki?
Umma, ba ki ga abin da Fa'iza ta yi wa Bintu ba? Har ciki ta sa aka zubar mata. Sannan ta yi ƙoƙarin kashe ta. Mu kanmu inda ba da taimakon Sultan ba, ya da yanzu mu ma ba ma duniyar nan gaba ɗaya.
Ya fi aure ta ne kawai saboda ya ƙuntata wa Yarima Bello ya kuma ƙona zukatan mutanen da ke masarautar Gusa.
To, a yi dai mata fatan alkhairi.
A'a, fatan alheri a kullum ana ciki. Muna nan muna musu, amma ya kamata fa ki fahimci cewa duk fatan alkhairin da za ka yi wa mutum, to Allah yana la'akari da menene ke cikin zukatan mutanen da ake wa fatan alkhairin.
Abba yana son ta fa.
Yana Allah shi rufa mutane baki. Zuciyarsa kika shiga, kika san yana santa. An yi magana ki dinga yana santa, yana santa.
Ki ba babanku haƙuri.
Ta yi haƙuri Abba, na tuba.
Naji. Kuma ke ma ina so in ja miki kunne. Wancan karan kin je kin ɗauko yaran Yarima Bello. To tunda magana ta tashi yanzu ba za mu zuba miki ido ba, ke ma suke kawo wanda zai aure ki. Sannan idan kin ga dama ki je cikin yaran Yarima Sultan ɗin, ki je ki ɗauko wanda kike so, tunda kin fi so ki je ki zauna kusa da 'yar uwar taki kina ta kallon yadda ake kuntatawa wata.
Sha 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 kawai. Banda gulma babu abin da kika iya. Maimakon ki ringa tausasa ta, kina ba ta shawara mai kyau, a'a sai dai ki ringa ziga ta wajen rama mugunta da mugunta.
Haba dan Allah, abin da yaran nan fa suka yi daidai ne fa. A duba a ga abin da Fa'iza ta yi wa Bintu. A duba a gani fa saboda Allah.
Hamshakiya. Haka ne. Ai ke dama babu abin da za a taɓa aikatawa ya zama ba daidai ba tunda an miki abin da kike so. An kai ta inda zaki samu abin duniya. Ke fa in dan take ne ba ki iya a ce a yau shi sarkin gaba ɗaya shi ya aure Bintu ba, ba ɗansa ba.
Haba malam, bai kamata ka rinka yi min irin wannan shaidar ba.
Shaida. Ai ni ba ni na miki wannan shaidar ba. Walƙiya fa aka yi, halin kowa ya fito fili. Kika nuna wace ce ki, muka kuma gane, muka amsa. Kuma kin san dai ba zan ji tsoron ki wajen faɗa miki gaskiya ba, kuma ko ma waye zan kalle shi fuska da fuska in gaya mai gaskiya. Ehe.
Haka ne.
Bintu? Ƙarya kake yi. Ko dai kai mafarki ne? In ba haka ba, ta yaya za ka zo min da irin wannan magana?
Ba mafarki ba ne. Ai a ranar da Sultan ya auri Fa'iza, a wannan ranar ya auri Bintu. A yanzu haka Fa'iza tana cikin mawuyacin hali.
Ita kuma Bintu tana nan kamar sarauniya, Fa'iza ko tana nan cikin wahala.
Ƙarya ne wallahi, idan ta kama a yi yaƙi, sai dai a yi yaƙi tsakanin Yamama da Kusa. Saboda ba zan yadda wulaƙancin da suka yi ma Fa'iza ya tafi a banza ba.
A yaƙi tsakanin wa? Yamama da Gusa saboda me? Wai zai yaƙin? Wai sai dai ki tafi can garin ku Sanga, ki je ki ɗebo 'yan uwanki da danginki da ƙawayenki, ku je ku yi abin da za ku yi. Ba dai da dakaruna ba.
Ranka ya daɗe, baka ji abin da ya faɗa ba ne?
To uwar me zan muku?
Umma, Umma kuna zuwa ne? Umma, wallahi zan mutu, saura kaɗan zuciyata ta buga.
Fa'iza, me yake faruwa ne? Ki gaya mini. Abin da Bello ya ce, hakan ne ya faru?
Da gaske ne. Duk abin da yaya Yarima ya gaya muku da gaske ne. Auren sirri suka yi da Bintu. Umma, duk wannan abun, duk mugunta ce yake shiryawa. Wallahi Umma, duk rana ɗaya aka ɗaura mana aure da Bintu. Yanzu haka sun fita tare, sun bar ni a gida. Kuma ya ce ba zan gan shi ba har sai sun gama yawon shaƙatawarsu. Umma, Bintu ce, Bintu ce ta sake dawowa cikin rayuwarmu. Umma, Bintu bata mutu ba. Macijiya bata mutu ba. Umma, dan Allah ku zo ku raba ni da wajen nan. Ku taimake ni, ku taimaki rayuwata. Dan Allah ku zo ku tafi da ni.
Ranka ya daɗe, don Allah ka aika mutane a karɓo Fa'iza.
Ba zan aika ba. Na faɗa miki, in dai har ba aurenta ne ya mutu ba, babu wanda zai je Yamama ya ce zai je ɗauko ta da sunana.
Me yasa baka taho tare da ita ba?
Ba ni da wannan damar. Kin san dai gidan aurenta take. Kuma ta ƙarfi ba zan iya ɗauko Fa'iza daga Yamama ba.
Dama aka ce wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Wannan abin da yake ɗaure min kai ma, wannan shegiyar yarinya yadda aka yi har ta nemo Sultan ta aure shi. Shi ne abin da yake bani mamaki. Oh, kai, wannan ya akwai ja'ira. Yanzu shi kenan har ta manta da Bello ta je ta auri Sultan. Sai da ta mamaye zuciyan yaron nan ta je ta aure shi.
Ai duk abin da ya faru, shi Sultan ɗin ne shi ya kitsa komai mama.
To amma da tana yi maka so na gaskiya da akwai amana, ai da ba za ta auri Sultan ba. Haɓa yaya, Sultan fa ɗan sarki Abdulaziz. Kai, wannan yarinyar matsiyaciyar yarinya ce wallahi. Ina.
Kowa da laifinsa, kuma kowa yana da gaskiya. Sultan wannan abin da ya aikata gani yake zai saka mu mu zubar da hawaye ko kuma mu kasa bacci.
Ko kaɗan.
Ranka ya daɗe, ina samun iya bacci. Hawaye kuma ai dole su zuba.
Ke ce ba za ki iya bacci ba, kuma ke ce za ki zubar da hawaye. Amma ni babu wani abu da zai hana ni bacci. Ko kaɗan hankali na ba zai tashi ba. Kuma ke gaba ɗayan ku kun san dalili. Dama na riga na faɗa muku dukkanin abin da ya faru ko kuka jawo. Ba dai sarauta ba, duniya kusa a gaba. Dama burinki ta je ta haifi ɗan da zai zama sarki a Yamama. Ta gashi nan, ashe ba ita ba ce. Bintu ita ce za ta haihu da Sultan, ta haifi ɗan da zai gaji sarki. Bello, kai haƙuri. Na san kana son Bintu, amma dole sai dai ka manta da ita saboda zai yi wahala Bintu ta dawo gidan nan. Duk da haka Ta yi rashin kara kuma ta yi butulci. Bai kamata a ce duk irin soyayyar da ka nuna mata ba, a ce wai yau ta je ta auri ɗan maƙiyin iyayenka. Subhanallah. Ko da yake ni ma ban tsira ba. Tunda ina ji ina gani ‘yata ta fi ƙarfina. Na gindaya mata abin da ba na so. Amma an zuga ta ta fi ƙarfina. Har ma gara Bintu idan aka duba. Saboda idan aka yi mata alkawarin ramako na tsana da tsangwama da zubar mata da ciki da aka yi, za ta iya amincewa da shi. Ta yi duk abin da ake so ta yi.
Ranka ya daɗe, wallahi ban ji zafin auren da Bintu ta yi ba. Amma ni dai na fi son a dawo da Fa'iza gida. Saboda ita ya ce a fadar kusa. Nata ya fi muni a kan Bintu.
Ku dai sani, ina kan bakana har yanzu. Wallahi Fa'iza, idan ba aurenta ne mutu aka sake ta ba, ko gudowa ta yi daga Yamama ta dawo na, sai na sa an mai da ita.
Haba ranka ya daɗe.
Aikin ji na rantse mai ɗakin gabas.
Wallahi za ta dawo. Sai dai idan ta dawo, ka sa wuƙa, ka yanka ta.
Haba ranki ya daɗe. Mai martaban kike faɗa haka? Haba.
Haba Fulani, wai ina hankalinki ya tafi ne? Yanzu irin wannan kalamai ya dace ki gaya mijinki mai martaba?
Ya ɗau matakin da zai ɗauka. Na lura baya son Fa'iza, ya tsane ta. Idan takamarka mulki ne, ni ma ubana sarki ne, za mu karɓo ta. Ko ba ta zauna a nan ba, za ta zauna a can Sanga.
Ranki ya daɗe, ya kamata fa ki sassauta harshe.
Ba zan tausasa ba, ai duk bakin ku ɗaya. Wallahi akan maganar Fa'iza, muddin ba a dawo da ita gidan nan ba, hankalinka ba zai taɓa kwanciya a gidan nan ba.
Ku rabu da ita, banda ta isa take. Daga ita har mahaifinta sarkin Sanga.
Kowace irin mota kake so, Honda, Mercedes, BMW da sauransu.
Kowane irin model kake so, samfuri, shekara, design da sauransu.
Shin sabuwa fil kake so ko ko direct Belgium? A'a, kana son wanda aka ɗan hau a Najeriya ko kuwa bidin kake so a yi maka?
Kowane irin tsarin mallaka kake so, biya nan take, ko kuma adashin gata, sannan har da kakara.
Abin da Kano Cars suke so, ka mallaki motan da kake so akan tsarin da kake so.
Kano Cars kamfanin sayar da motocin da ake so.
Ya tanadar muku da lafiyayyun motoci a farashi mai sauƙin da ya fi na ko'ina.
Maza garzaya Kano Cars Motors da yake number 25 Abdullahi Bayero a Kano, ko ko number 2 Jesse Jackson Street a Sokoro, Abuja.
Kano Cars na jin daɗin ka mallaki motar da kake so ko kuma ka zo kai canji a wurinmu.
Idan ka shirya, ka kira waɗannan lambobin wayar kamar haka, ko kuma ka nemi mu akan layukanmu na WhatsApp kamar haka.
Hello? Eh, sa musu 5 gig, yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig, ya isa su hau wata. Eh, yara ka sa musu, ka buɗe musu hotspot. Oye, kamfanin nan sa musu tera. Eh, sa musu 1 tera yayi. Yayi. Yawwa, ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba.
Ranka daɗe, kuɗinka.
Gashi nan.
Amma ranka daɗe, mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan nan ya ƙare, ga kuma tsada. Amma kai na kana ta raba data kamar abin za kake samu.
A baka da labarin Suna Data?
Amma ya sahihancin kamfanin?
Ai Suna Data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sahihancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa, Sahihin ɗan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi.
Kwarai kuwa, Tirmidhi ya rawaito shi.
Safin ɗinka.
Yawa. Ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store.
DYO Trust gidan kamshi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi. Muna saida kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 gidan kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu. Ga nambar wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 85 gidan kamshi, muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lamido Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care products, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 5 gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DY Oturas gidan kamshi.
Yanzu ne mun tsara inda za ku zo gaba ɗayanku kamar dai ziyara haka. Za a gaida sarki sannan a ɗan zauna cikin gidan a ɗan saba.
Ya idan aka saba sai me?
Ke ban sani ba. Ina baba?
Harisu, gani nan.
Baba, dan Allah ka daure ka zo. Na san zaka ce ba za ka zo ba.
A'a kai, insha Allah za mu taho. Zan yi ƙoƙari in mana biza gaba ɗayan mu taho insha Allah.
Amma dai Alhaji, idan za mu tafi ba za mu tafi da Nabila ba ko? Za ta tsaya ta jira gida, mu kaɗai za mu tafi abinmu.
Wallahi yaya, bari in gaya maka, ko a mota kai ni ko a kafa ne sai na tau.
Oh, rasa kunya?
Yaya, dan Allah ina yaya Bello, ina so na yi magana da shi. Yana kusa?
Ke fa baki da kunya ko?
Insha Allah idan na je ba zan dawo, ku kaɗai za ku dawo.
To ina ruwan mamana? Ai mun zama kamar kakanninta.
Wato ranka ya daɗe, na yi matuƙar mamaki da aka ce wato an ɗaura auren Fa'iza da Sultan na Yamama. Kuma auren da aka yi shi ba tare da gayyatar mu ba. Sai daga baya Fulani ta buga waya take cewa tana gayyata ta. Ni kuma na ce ba zan je ba matuƙar ba kai ne ka gayyace ni ba. To, kuma hakan ce ta faru domin an ɗaura aure babu ni a ciki. To amma abin da ya fi bani mamaki da ɗaure min kai shine bayan an gama komai na ɗaurin auren ban ji ko saƙo ko wayarka na cewa me yasa ba a ganni a gurin ɗaurin auren ba.
To, ranka shi daɗe, tabbas an ɗaura auren Fa'iza da Sultan na Yamama. Amma aure ne da aka ɗaura shi wanda ba da san raina ba. Wannan dalilin ne yasa ban gayyaci kowa ba.
To amma ranka ya daɗe, na yi matuƙar mamaki da cewar a fadan nan ta Gusa za a iya aiwatar da wani abu muhimmi kamar ɗaurin auren nan. A ce ba yardarka ba izininka kuma abin ya yiwu.
Ranka shi daɗe, wato idan har ban yadda an yi wannan ɗaurin aure ba, to za mu zauna ne a wannan masarauta ta Fulani Da ita 'yata Fa'iza suna kallo na a matsayin maƙi wanda ba na son ci gabansu. Ranka shi daɗe, kai uba ne. Idan har kana so in faɗa maka dukkanin irin abubuwan da suka faru kafin wannan ɗaurin aure, to tabbas ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan faɗa maka. Har ma da irin abubuwan da suka dinga faruwa lokacin da bani da lafiya. Yadda suka dinga dagewa, suka dinga tirsasa Mu'azzam lokacin da yake riƙon garin nan. Da irin abubuwan da ta dinga faɗa, maganganu marasa daɗi da ta dinga yi min a kaina lokacin da bani da lafiya. Amma ban tanka ba, saboda yanayin rashin lafiya na bani da wata dama na amsawa. Ranka shi daɗe, zan fi so a kira ta tukunna in faɗi dukkanin abin da yake zuciyata a gabanta.
To, ranka daɗe, tunda ta kawo ƙararka, ai akwai buƙatar koma me kake ɓoyewa ka fito da shi fili ka faɗa domin a san menene taka hujjar na baka son abu.
Zan kira ta tukunna. Na fi so in faɗi komai a gabanta.
Mai martaba yana cikin damuwa. Daurewa kawai yake yi. Amma tabbas zuciyarsa cike take da baƙin ciki da kuma tashin hankali.
Gaskiya ne yaya. Mai martaba ba zai taɓa son halin da Fa'iza take ciki ba. Ya yi halin ko in kula ne kawai saboda ya ƙuntata wa Fulani. Su ma su ji irin halin da yake ciki.
Allah sarki, Sarki Suleiman, mutum mai haƙuri da juriya da son danginsa. Sai dai bai yi sa'ar mace ba. Don tun sanda ya auro Fulani, na san kwata-kwata bai dacen mata ba. Mace ce mai baƙin hali da son duniya. Ta ɗaura wa kanta ƙunci da tsana. Saboda Fulani ta tsane ni. Tun lokacin da mahaifinku Allah ya mai rasuwa, take mun wani irin gani-gani. Saboda baƙin halinta nesa na bar gidan sarki. Na dawo nan da zama. Allah ya ji kan marigayi mai martaba.
Amin. Sannu mama.
Tun ranar da Sarki Suleiman ya zama sarki, Fulani take mun wani irin gani-gani. Har take ganin wai na mata asiri saboda kar ta sake haihuwa daga kan Fa'iza. Wai saboda ‘ya'yana su gaji masarauta su yi mulki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kuma bata san ba mulki ba ne a gabana. Hasali ma ni a tsorace nake idan na tuna ɗayanku zai zama sarki. Saboda tunanina yadda zai amsa tambayar kabari da kuma ranar hisabi.
Mama.
Na'am Bello.
Dole fa mu san yadda za mu yi mu sama wa mai martaba farin ciki. Bai kamata mu zuba ido muna ta kallon shi cikin baƙin ciki da tashin hankali.
Wallahi ni kaina yaya Prince ina tare da kai.
To ya zami? Ba mu isa dai mu raba shi da Fulani ba.
Akwai yadda za mu yi, mama.
Ke Maryam, kin san ko waye ni? To in baki sani ba zan tuna miki yanzu. Duk abin da mai martaba ya faɗa, ki tabbatar min da cewa abin da ya faɗa ɗin nan haka ne ko akwai gyara a cikin abubuwan da ya faɗa.
Allah ya taimake ka. Ni wallahi ban yi zaton haka abin zai koma ba. Ni na ɗauka baya son auren ne. Saboda idan Bello ya dawo ya mai da Fa'iza gidansa.
Wace irin magana banza kike yi? Eh?
Shi mai martaba, ki sani cewa miji ne ba irin kowane miji ba. Ke kuma matarsa mata ce ba irin kowace mace ba. Wannan aikin banza aikin wofi kenan. To yanzu ki tabbatar min duk abubuwan da kika faɗa wanda yanzu ya gaya min lokacin da ba shi da lafiya, hakan ɗin ne gaskiya ne kin farfaɗa?
A gafarce ni baba. Ka san yanayin jinya ne. Wata rana yana zuwa da irin abubuwa haka. Kuma
Da kuma sha sha sha. Banza zancen wofi. Ni za ki gaya wani a gafarce? Sha sha sha.
Gidan sarauta.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Kai, ni fa tun ɗazu mai gidana sai kira na yake wai yana so ya je ya ce faɗan sallah. Ci mishi bari a ga watan nan tukunna mana.
Wai wani wata ke magana akai, yar uwa? Ba yar uwa, dama akwai wani wata da muke tsammani bayan watan sallah?
In dai watan sallah nake, kira shi ki ce kawai ya ci gaba da muku cefane. Saboda an riga da an ga wata.
An ga wata?
Kwarai kuwa da gaske. In har kuna tantama, kowa ya duba kafafen sada zumuntan shi.
Jama'a, network ɗina ya ƙi.
Amma ke yar uwa, da wani data kike amfani ne?
Da ASB data nake amfani. ASB data? Kwarai kuwa da gaske, ASB data ɗaya tamkar da dubu.
Wai yaya?
Maza je ka siya mana kayan abinci, an ga wata.
An ga wata? Alhamdulillah.
Wallahi an ga wata.
ASB data suna sayar da data a cikin farashi mai rahusa, sannan za ku iya siyan katin waya na kowane irin layi. Ana iya biyan dukkanin bil na wuta da ruwa. Ana yin registration na NECO, JAMB da WAEC. Za ku iya sauke manhajar ASB data akan Play Store ɗin wayoyinku da kuma App Store. Na gode.
Yaron nan, tun da ka matsa sai na mallaki akwatunan nan na Hello King. Na san so kake sai ka ƙarasa.
Ai na san zai maka yanda kake so da saboda kwalitinsa da kuma ƙarfinsa.
To mu je in gani. Dan Bilaluwa, da ganin wannan jere na akwatuna dole in gamsu da bayananka. Sai dai dan Bilal, kamar za su yi tsada.
In dai wannan ne, kar ka damu da ni.
To yanzu wanne ne Hello King ɗin?
Ai ga Hello King can, sai mun zaɓa mun bari.
Hello King. Dan Bilal, yau ka gama faranta min rai tunda har ka sa na mallaki Hello King. Maza ka je ka ɗauko amaryarka, don na ga abayoyi daidai da amare, ka zaɓa mata guda 10. Ina bakin kanta Zambiya.
Ya yana godiya da
Masha Allah, muje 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 muje, ku turo min sauran.
Tsaya Maryam, idan mun gama siyayyan nan nima na ga abu ina so.
Allah da Fatima?
Sosai.
Menene? Gaya mun shi.
Akwatin Hello King.
Akwatin Hello King Algazar kaɗai zaka iya samun shi. Kaf Nigeria. Gurare kamar haka.
Hello King, Zurat da Haji Camp Kano.
Isa Kaita, opposite DSTV office, Kaduna.
Chechenia Market Kaduna, Algazaru Abaya.
Bekaji Road opposite Unity Bank, Yola.
Algazaru gidan abaya da akwatuna na zamani, musamman ma Hello King.
Tambura na alfarma in yi bai cika da alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.